رسوله الأمين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda ya dace da 27 ga watan 4, shekara ta 2020 a lissafin Turawa. Muna darasi na bakwai a cikin tafsirinmu na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, kuma wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan da yake Kofar Gadon Kaya, Kano, Najeriya. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi aya ne ta 113 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Taha, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani akan sha'anin girman Alkur'ani mai girma, wanda ya saukar da shi wato ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi bayanin wasu daga cikin hukunce-hukunce waɗanda suka shafi saukar da shi ɗin, kuma har ya ce annabinsa ya roƙe shi ƙarin ilimi, ya roƙe shi ƙarin ilimi. To shine za mu fara ci faɗin Allah: wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyya, aya ta 113 a cikin Suratu Taha. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Allah ya ci gaba da cewa kamar haka ne muka saukar da shi, Ƙur'ani ne balaraban Alƙur'ani. Wa kadhalika anzalnahu din ma'tufun ne ala qawlihi kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq. Allah ce kamar haka muka saukar da shi, Ƙur'ani ne, wato balaraban Ƙur'ani. Abinda ake nufi shi Ƙur'ani da lugar Larabci ne, ba da Hausa ba, ba da Turanci ba, ba da Yarbanci ba, ba da Teranci ba, ba da yaren kowa ba, da yaren Larabci ne, yaren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma yaren yan aljanna, yaren yan aljanna. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyya, kamar haka muka saukar da shi ya zama Alqur'ani ne, balaraba Alqur'ani. Mislu ma anzalna al-ayati sabiqati al-mushtamilati ala al-adab, kamar yadda muka saukar da ayoyin da suke tattare da ladabbai da hukunce-hukunce da kissoshi. Alkur'ani yana ɗauke da ayoyin da suke bayani akan ladabi na zamantakewa, kissoshi, labarai, bayanai dalla-dalla. Kamar haka muka sake saukan maka da shi wannan Alkur'ani yana tattare da wannan bayanai don ka shirya da mutane, kuma muka saukar maka da shi da yare na Larabci, bi lokacin Arabi, likai yafhamuhu wa yaqa'u ala ma fihi min hidayatin wa irshadin wa ijazin lil bashar, dan mutane su gane shi kuma su fahimci abin da ke cikinsa na shiriya da faɗakarwa da kuma nuna ainihin mu'jiza ga ɗan adam gabaki ɗaya.
Alƙur'ani akwai shiriya a cikinsa, shi yasa ake so musulmi ya rinka karanta Alƙur'ani. Alƙur'ani akwai dace a cikinsa, duk wanda yake karanta Alƙur'ani bai zai bata ba. Shi yasa ake so a rinka sanin ma'anoninsa. Kullum malamai suna faɗa, mutane suna mai da hankali akan wasu abubuwa waɗanda muhimmancinsu bai kai Alƙur'ani ba, amma suna ba su muhimmanci sama da Alƙur'ani. Amma kaga mutum Alƙur'ani ana karanta shi baya iya gane me Allah yake cewa. Amma idan Bature ya yi bayani, za ka gane mai Bature yake nufi. Yanzu wani ana karanta masa constitution na ƙasarsa, ana karanta mai constitution, to ya san me constitution ɗin yake nufi. Amma ana karanta masa aya, bai san me aya take nufi ba. Wallahi wannan abun mutum ya kuka ne, abun mutum ya zubar da hawaye ne. Kar ka bari mutuwa ta riske ka, ka je ka haɗu da Allah ka ɓata lokacinka a rayuwarka ba ka jin abin da Allah yake faɗa. Kana jin maganar kowa, kana gane bayanin kowa, amma ba ka gane maganar Allah, ba ka gane jawabin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi yasa aka ce mu koyi Larabci don mu gane me Ubangijinmu yake nufi. Bayanai da ake mana da Turanci da sauran yarurruka, shi ma ba da yarenmu ake mana ba, da yaren wasu ne. Amma an samu muna koya tun muna yara ƙanana, tun muna play group ake koya mana, har muka zama muna nursery 1, nursery 2. Kaga yaro yana nursery 1, nursery 2, ya iya Turanci, yana jin Turanci. Amma sun cuce mu, sun gama da mu, har mu je sakandare, mu gama sakandare, wani ma har ya je jami'a. Wallahi tallahi da za a karanta masa alqari'a malqari'a wa ma adraka malqari'a, wallahi bai san ma'anarta ba. Da za a karanta masa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, kaga dai sura ne wadda tun muna yara ƙanana muka haddace muka iya, amma wallahi ba mu san ma'anarta ba. Saboda me? Ba a nufaci mu san ma'anar ba. Wani abun daban aka ɗora mu akai, aka bautar da mu muka iya shi. So wannan ƙalubale ne gare mu, mu karanta Ƙur'ani mu san ma'anarsa don mu yi aiki da shi mu samu shiga aljanna. Duk wanda ya kuskure ya mutu ya shiga wuta, ya yi asara wallahi. Duk wanda ya kuskure ya mutu ya bari ya shiga wuta, ya yi asara. Kuma ana shiga aljanna ne ta hanyar yi mata tanadi. Duk wanda yake son ya samu aljanna, to yi mata tanadi. Wa sarrafna fihi min alwa'idi, mun yi bayani dalla dalla, kashi kashi, muka sarrafa bayani na ainihin wato narko. Mun saukar da shi Ƙur'ani Balarabe, kuma muka maimaita muku, muka yi tasrif. In an ce tasrif, daidai yake da nawana fihi alwan min alwa'id, nau'i nau'i na narkon azaba, ala sabili takhwifi wa tahdid, dan a tsoratar da mu. Allah ya bayani wanda ya kaza zai sa shi a wuta, wanda ya kaza zai masa azaba, wanda ya kaza zai kaza. Ya yi bayanin narkon azaba, shine wasarrafna fihi min alwa'idi. Mun nau'anta bayani na narkon azaba kala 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 don mu tsoratar da ku, ku bi mu, ku yi aiki da abin da muka faɗa. La'allahum yattaquna, dan mutane su kiyaye, ai la'allan nasu yattaquna bi sababi dhalika, a kiyaye alwuqu'u fil kufri wal fusuqi wal isyan, kar a fada cikin kafirci, kar a fada cikin fasikanci, kada a fada cikin sabon Allah. Wa yajtanibuna al-athama was sayiat, mutane su nisanci dukkan laifuffuka da munanan ayyuka, sannan su kare kansu daga duk abin da zai halakar da su. Wannan shine ma'anar yattaquna. Aw yuhdisu lahum dhikra, wannan kuma bayani ne na wata hikimar daga cikin hikimomin da suka sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ainihin wato saukar da Alkur'ani. Mun saukar da shi da wannan sifa, muka sanya shi akwai bayani nau'i nau'i, kala kala na narkon azaba don ku kiyaye, saboda kada ku yi abin da zai kai ku ga kafirci ko sabon Allah. Sannan kuma la'allahu aw yuhdisu lahum dhikra, ko shi wannan Alqur'ani zai ainihin wato farar muku da faɗakarwa a cikin zuciyarku. Yuhdisu lahum dhikra, zai samar muku da wa'azi. Idan musulmi na ƙwarai ya ji Ƙur'ani, to yana ƙara masa kusanci da Allah.
Amfanin sauraron Alƙur'ani, sauraron fassara Alƙur'ani, sauraron bayanin Alƙur'ani, yuhdithu lahum dhikra, dan ya samar maka wa'azi, itti'adan wa tibaran, dan ka samu ibra, dan ka samu wa'azi, dan kada ka je ka fada cikin ainihin wato halaka. Wannan ayoyi da malam ya karanta mana lalle suna mana bayani akan manufofi da hikimomin da ya sa Allah ya saukar da Alƙur'ani, kuma da hukunce-hukunce da bayanan da yake cikin Alƙur'ani. Kenan duk mai imani Ƙur'ani yana ƙara masa wa'azi, duk mai imani Ƙur'ani yana ƙara masa jin tsoron Allah. To kullum muna faɗa muna maimaitawa, abin da ya sa wato ba sa bari ku koyi Ƙur'ani kuma ba su sa Ƙur'ani ya zama yana da muhimmanci a rayuwarku ba, don in kun san Ƙur'ani za ku ji tsoron Allah. Su kuma abin da ba sa so a ce yau ga wani bawa nan yana son Allah, yana jin tsoron Allah, yana kiyaye dokokin Allah. Ba abin da ba Yahude yake irin ya ga ana bin Allah. Yahudu ba sa so a bi Allah. Da haka idan suka bar ku kuka iya Ƙur'ani tun kuna yara har girma ya same kun iya Ƙur'ani, to za ku zama na Allah. Kenan ku ba rabansu ba ne. Amma idan suka lalata muku rayuwarku, suka hana ku koyan Ƙur'ani, suka hana 'ya'yanku koyan Ƙur'ani ta hanyar da kuka sani ko wacce ba ku sani ba, to shikenan za ku wayi gari Ƙur'anin ba shine a gabanku ba, kuma ba saƙon da Ƙur'anin ya faɗa za ku rinka aikatawa ba. Gashi nan dai muna gani a fili an ɗauki wasu abubuwa waɗanda ba su ne masu muhimmanci ba, an mayar mana su su ne masu muhimmanci a dolen dole. Mun ɗauki wasu abubuwa ba su ne suke da muhimmanci ba, amma mun mai da su su ne masu muhimmanci. Yanzu yau kowane ɗaya daga cikinmu da 'ya'yanmu, idan mutum ya gama sakandare bai ci WAEC ko bai ci NECO ba, yadda ka san bishara aka masa da wutar jahannama. Ya shiga firgici, ya shiga tsoro, gani yake ya gayyato wa kansa talauci da bala'i, saboda bai ci WAEC ba, bai ci NECO ba, bai isa ya shiga jami'a ba, bai isa ya kaza ba. Ana ganin ma a cikin mutane ma shi ba ne. Haka mutane suke a gigice. Uba yau in ɗansa ya gama sakandare bai ci wannan jarrabawar ba, ji yake yi kamar ma yaron ya ma zo duniya. Amma wallahi ba mu fiye damuwa ba in 'ya'yanmu suka kai wannan shekaru Munzali ba su haddace izu 10 ba, izu 10 kawai. Ba mu fiye damuwa ba idan 'ya'yanmu ba su haddace Ƙur'ani ba, ba wani wanda zai damu. Shi kansa yaron bai damu ba, uban nasa ma bai damu ba. Saboda me? An cusa masa ra'ayin wani abu shine mai muhimmanci, ba wannan Ƙur'anin magana Allah ba. Ku tsaya ku lura fa, ku gane irin yaƙin da aka mana fa, irin yadda aka raba mu da Allah ba. Suka raba mu da Allah, suka haɗa mu da duniya, wanda babu cin karo akan ka samu duniyar kuma ka bi Allah. Da yawa yau daga cikin manyanmu mutum ya girma, ya samu matsayi, ya samu ɗaukaka, amma bai iya karanta Ƙur'ani ba. Wallahi wasu suna zuwa ne su buɗe shi kawai suna kallo, Allah ba su iya karanta shi ba, kuma ba su da shirin su karanta shi. So ku mutunta Alƙur'ani, ku kimanta Alƙur'ani, kuma ba a makara akan koyan Alƙur'ani. Kuma wannan Ƙur'anin da shine za ku samu tsira, da shine za ku samu ɗaukaka. Wai wani yaro ya zo yana cewa baban shi ya samu makaranta a ƙasar waje. Ku ji wannan kisar. Yaro ne ya gama sakandare, ya je a cike-cikensa ya cike makaranta, ya samu wata makaranta ta addini a ɗaya daga cikin ƙasashen musuluncin nan. Sai zo yake yana murna, "Congratulations daddy, na samu admission." Sai ya ce, "Ai na ka samu admission?" Sai ya gaya mai ƙasar. Ce, "Me za ka karanta?" Sai ce, "Ai zan je in karanta Islamic studies, zan karanta tafsirin Alkur'ani, zan karanta ilimin hadisi, zan karanta kaza." Sai ce, "Kai, ka raba ni da wannan Qur'ani da wani hadisi hadisin nan. In za ka je kai karatu, ka je kai karatu kawai." Wannan uba ne yake gaya wa ɗansa, "Kai, ka raba ni da wannan maganar karatun Islamic ɗin, in za ka je kai karatu na gaskiya, ka je kai karatu."
Yaron ya yi shiru, kuma uban ya ce wallahi ba zai kashe mai ko naira ɗaya ba, in dai wannan karatun zai fita waje ya je ya yiwu, wallahi ba zai kashe mai kuɗi ba, sai in zai je ya karatu ya je ya karatu. Wannan yana gaya masa wannan ba karatu ba ne, wannan ba ilimi ba ne. Kaga wannan an riga an ci shi da yaƙi. To wallahi malam, wannan shine real situation da many of us muke rayuwa a kai, wanda kuma muna buƙatar wa'azi, muna buƙatar mu faɗakar da kawukanmu, mu gaya wa kanmu gaskiya. Bai kamata ka zo kana rayuwa kana bin addinin wani, kana bautar ra'ayin wani ba, kai ba za ka yi bautan ra'ayin da Allah ya ce ka bauta masa ba, ba za ka bi sunnar annabinka ba. Wannan hasara ce ba karamar asara ba. To har yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba da cewa mai arama.
فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Allah ya yabi kansa tabaraka wa ta'ala, asna subhanahu wa ta'ala ala zatihi bima yastahiquhu min sifati, wato min sifatin karima. Allah ya yabi kansa da sifofi waɗanda suke maɗaukaka. Fata'ala Allahul malikul haq jalla wa azuma sha'anullah. Lalle sha'anin Allah ya girmama ya ɗaukaka. Jalla an ilhadil mulhidin, Allah ya ɗaukaka da barin barnar masu barna. Wa ishrakil mushrikin, Allah ya ɗaukaka da barin shirkar masu shirka. Shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala shine al-malikul haq al-mutasarrifu fi shu'uni khalqihi, mai tasarrufi a cikin sha'anin halitta tasa. Shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala shine al-haq, shine gaskiya. Wa kullu ma siwahu fa huwa batil, duk abin da ba Allah ba batil ne. Fata'ala Allahul malikul haq, Allah ya yabi kanshi cewa lalle Allah ya ɗaukaka, shine mai mulki na gaskiya. Kaji malam, al-malikul haq, mai mulkin gaskiya, ba mai mulkin danniya ba, mai mulkin gaskiya ba mai mulkin da aka naɗa shi ba, mai mulki dawwamamme ba mai mulkin da yake kaucewa ba, mai mulki na gaskiya ba mai mulki na zalunci ba, tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗakar da annabinsa sallallahu alaihi wasallam duk a cikin ayar yaya zai karɓi ƙur'ani daga Jibrilu alaihi salam. Yace wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Kar kai gaggawa da alqur'ani, kar kai gaggawan karɓan alqur'ani lokacin da ake maka wahayi, kafin a gama maka wahayin kar kai gaggawan karɓansa, kar kai gaggawan cafkarsa daga bakin Jibrilu. Ay la tata'ajjal bi qira'ati alquran min qabli an yantahi Jibril min iblaghihi ilayk. Kar kai gaggawa wajen karatun alqur'ani da kake karɓa daga Jibrilu kafin ya gama karanta maka aya ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wannan yanayi lokacin da Jibrilu ya zo yake karanta masa alqur'ani, yana ba shi aya aya. To sai ya rinka bin Jibrilu saboda tsabar kwaɗayin alqur'anin, sai ya rinka bin Jibrilu. Jibrilu yana yi shi ma yana yi, yana yi shi ma yana yi, yana yi shi ma yana yi. Wadhalika li shiddati hirsihi alaihi salatu wassalam ala hifdhil Qur'an, saboda ya nuna tsananin kwaɗayin sai haddace alqur'ani. Malamai suka ce annabi yana yi ne saboda yana so ya haddace alqur'ani, wai baya so wani abu ya kubuce masa, kada Jibrilu ya faɗi wani abu bai faɗa ba ya kubuce masa. Shi yasa Jibrilu yana faɗa, yana faɗa, yana faɗa, yana faɗa. Ga shauƙinsa da yake da shi don ya saurari alƙur'anin shi annabi sallallahu alaihi wa sallam. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗakar da shi cewa yaya zai karɓi wannan alƙur'ani, ta wace hanya, yaya ake so ya karɓe shi, ya daina yin gaggawa. Wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilma. Kace ya Ubangiji ka ƙara min ilimi. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi Inna alaina jam'ahu wa qur'ana la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Ka daina mummotsa harshenka dan kai gaggawan karɓan Qur'anin daga bakin Jibrilu. Ka sani dai gaba ɗayansa Qur'anin, haɗuwarsa Qur'anin daga gare mu yake, kuma bayanin ma mu ne za mu yi maka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah ya ce da shi, ka ce Allah ya ƙara maka ilimi. Allahu akbar. Wannan aya tana nuna mana kwaɗayin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi na karɓar neman ilimi. Shi yasa ake so kullum mutum musulmi ya zama mai kwaɗayin ilimi. Duk lokacin da ka ji ana karantawa, to kai ƙoƙari ka saurara, dan wallahi za ka ƙaru. Shi albarkar ilimi haka yake, in dai za ka saurara to ko za ka ƙaru, kuma ka yi koyi da annabinka. Dan an turo masa Jibrilu yana ba shi ƙur'anin nan, yana gaggawa, yana saurin karɓan mai Jibrilu ya kawo masa, har ma Allah ya ce kada ya rinka yin gaggawa wajen karɓan. Ya zo a cikin hadisi sahihi ingantacce, idan mala'ika Jibrilu ya zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wahayi, to sai annabi ya rinka bin Jibrilun yana maimaita ayat tare da shi Jibrilun, baya barin Jibrilun sai ya gama, sannan shi kuma ya zo ya karanta. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna masa abin da ya fi dacewa ya yi, ya jira sai Jibrilun in ya gama sai kuma shi ya yi. Fanahahu Allah ta'ala kenan anil ajalati bi qira'ati alquran. Allah ya hana shi yin gaggawa wajen karanta alqur'ani tare da Jibril. Daga nan malamai suka ce kenan duk mai karanta Qur'ani ba a so ya rinka yin gaggawa a cikinsa. Ana so a rinka karanta cikin nutsuwa, ana so a rinka karanta Qur'ani cikin hankali, bitta'anni war rawiya, abi a hankali abi sannu. Waɗanda suke karanta alqur'ani fa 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 saboda ƙwarewa, wannan ba daidai ba ne, ya saba wa sunna. Kowane harafi ana so a yi tahqiqin sa. Akwai maddoji, akwai wanda ana jan su da yawa, akwai wanda ba a jan su da yawa, akwai sauka, akwai tashi a cikin alkur'ani. So abin da mutane suke yi, mutum ya zo yana karanta alkur'ani a gigice, a gaggauce, wai dan ya yi maza maza ya gama. Wannan ba daidai ba ne, ba a yi wa maganar Allah haka. Kuma duk abin da kake so ka fahimce shi, ka yi wa Allah bauta da shi, to kana nutsuwa wajen karanta shi. So duk saurin da mutum zai yi wajen karanta alkur'ani, zai yi karatun hadar, to zai yi ne ba tare da tafwitil ma'ani, ya sa ainihin ma'anonin su lalace ba, ko kuma ya tozartar da harufan ba. Yau idan ka ji yadda wasu mu suke karanta alkur'ani, abin ba daɗi. So wannan ba girmama ƙur'ani ba ne, kuma ba daidai ba ne. Ka samu malami mai nutsuwa wanda yake karanta shi cikin nutsuwa, sai ka saurara, sai ka samu lada. Kuma kai ma ka karanta cikin nutsuwa, sai ka samu lada. Amma fa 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 ka yi ka gama, wai a ce ka sauke, to sai ka je kai sauka bila adadin, baka da lada ko ɗaya. Allah ya hana manzon Allah ya gaggawan karɓan Qur'ani daga bakin Jibrilu. Wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Yace kuma ka ce wa qur rabbi zidni ilma. Wannan yana nuna shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar Allah ya ƙara masa ilimi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Sama da dukkan wani mai ilimi to akwai mai ilimi. Duk wanda ka ji yana alfahari da ilimi, yana ai mumu ne, ai mu mun isa, ai ni na san kaza, ai mu mun fuwa ne, ko kaga mutum yana kiran manya-manyan malamai magabata na ƙwarai wanda duniya ta musu shaida da tsoron Allah da ilimi da sanin addini, wanda da fatawarsu ake bautawa Allah, da ansoshin da suke bayarwa na tambayoyinsu mutane suke bautar Allah, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Al-Qayyim, irin su wane ne, irin su Imam Nawawi, irin su Ibn Hajar, irin su kaza. Kaga mutum dan wannan zamani ya zo yana dukan ƙirji, yana nuna wai shi malami ne, wai waɗancan wai ba su san ma me suke yi ba. Wani ma yana faɗa a gabana, wani yake faɗa ce wallahi sai koyar da Ibn Taymiyyah. Ya ce inda za a kawo masa Ibn Taymiyyah wannan zamanin sai ya koyar da shi. Kaga wannan akwai gururi, akwai rashin hankali. Yanzu dan wannan zamani da yake kewaye da barna da zunubi a tattare da shi, Dan wannan zamani da da yawa daga cikin littattafai ma na duniya ma na ilimi bai ma san su ba, wai shine zai iya buɗe baki ya zagi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wai jahili ne, wanda duniya ba ta taɓa tsugunawa ita yi naƙudan wani mutum irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba. Amma mutum zai iya buɗe baki ya tara almajirai suna masa kabbara, ko mutum ya kira Imamu Malik ya ce Malikun wa Malikun in ya zo sai mun karantar da shi. Kaga mutum musulmi yana faɗin wannan, kuma wai wasu sun zauna suna saurararsa. Kaga mutum ya ce ai shi ya sha ilimi ya tumbatsa. Mutum ya ce ya sha ilimi ya tumbatsa, wai ya ƙoshi, ya kai matuƙa da ilimi. A'a kam, wallahi wannan ba daidai ba ne ba, baka kai ba, wallahi baka isa ba. Idan har annabin Allah da kansa sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah yana ce da shi ka ce wa qur rabbi zidni ilman, ka ce Ubangiji ka ƙara min ilimi. To akwai wani mutum a cikinmu wanda zai zo ya ce wai ya kai wani matsayi na ilimi hadda zai ce shi ya nuna? A'a. So wannan aya tana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar da hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, lallai an koya masa ladabin yaya zai karɓi wannan alkur'ani daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan an zo kan ana karantawa ka saurare shi, fastami lahu wa ansit thumma inna alaina bayanahu. Yana kan mu mu koya maka, yana kan mu mu yi maka bayani. Daga nan idan mala'ika Jibrilu ya zo zai ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alkur'ani, to sai shiru ya saurare shi ya ji meye bayanin da yake yi. Sai ya gama, sai kuma shi Jibrilu, sai mala'ika, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da amsan wannan Qur'ani da shi Jibrilu ya bashi. To bayan nan arama sai mai Allah ya ci.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da kawo mana sabuwar kissa kuma yanzu ta Annabi Adamu alaihi salatu wassalam da zamansa a gidan aljanna har ma da fitansa daga cikin aljanna. Yanzu kenan mun gama da wancan, za mu shiga wata sabuwar kissa a cikin Suratu Taha, kissar Annabi Adam da kuma shaidan da suke ta fafatawa a gidan aljanna. Allah ya ce walaqad ahidna ila Adama. Wannan walaqad ahidna din daidai take da wallahi laqad ahidna ila Adama. Wallahi haƙiƙa mun yi wasiya zuwa ga Annabi Adam. Wallahi haƙiƙa mun yi wasiya zuwa ga Annabi Adamu cewa kada ya kusanci wata bishiya a gidan aljanna. Ausaina ila Adama alla yaqruba tilka shajara min qabl. Wannan min qablun ana nufin kafin ya saba umarninmu ya je ya kusanci wannan bishiya har ma ya ci bishiyar. Fanasiya, sai ya manta wannan wasiya. Ay nasiya al-ahad alladhi akhadnahu alayhi bi adam al-akli minha. Mu muka masa wasiya, inji Allah, muka ce da shi kada ka ci wannan bishiya. Kenan ya koyan wana, ana nuna mana cewa ga wata bishiya ne a gidan aljanna, Allah baya so a taɓa ta, Allah baya so a kusance ta, ballantana ma a je a ci ko a ciri ganyenta ko a ci bishiyar. Muka yi wa Annabi Adam wannan wasiya Muka ce da shi kada ya je taɓa wannan bishiya, amma ina, sai ya manta, ko kuma ka ce sai ya bar wannan wasiya da muka yi. Walam najid lahu azma, wato Allah ya ce annabi Adam bai yi azama na bin umarni da muka ce ya aikata ba, bai yi haƙuri ba, shine walam najid lahu azma, lam najid lahu sabran an akli shajarati kenan. Muka ce kar ya ci bishiyar nan, amma ya kasa haƙuri, shine walam najid lahu azma. A nan gurin wasu malamai sun fassara ayan nan da fassara kamar haka: walaqad ahidna ila adama fanasiya. Anan nake so a tsaya, fanasiya. Hakika mun yi wasiya zuwa ga annabi Adam, fanasiya, abinda ake nufi sai yayi mantuwa, bai aikata nasiyar ba, wato wasiyar ba. Wannan fassara ta farko kenan. Ko kuma ka ce fanasiya fataraka, dan ana iya fassara da annisiyanu bi ma'anar tark. In an ce nasiya a larabci ana nufin taraka, ya bari. Kamar yadda ya zo cikin ayoyi masu yawa na Alkur'ani, ana nufin in an ce nisiyan ana nufin attarku, barin abu. Fanasiya sai ya bari. Kaga in ka ce ya manta to da ɗan dama dama, ya bari kenan, kaga kamar da gangan ne. To sun ce ana nufin bari ne. Allah ya ce wa qila al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, al-yawma natrukukum kenan, shine ma'anan nansakum. Al-yawma nansakum, al-yawma natrukukum. Allah zai ce wa mutane a kiyama, yau zan rabu da ku kamar yadda kuka rabu da son gamuwa da ni a wannan rana, ranar tashi alkiyama. Ai wasu ba sa so su gamu da Allah, ai wasu kin Allah suke yi. Kama nasitum liqa'a yawmin hada, kamar yadda yawmikum hada, kamar yadda kuka ki ko kuka wato kuka watsar da gamuwa da mu, mu ma yau za mu rabu da ku. Allah zai banza da mutane. Ba kun zo kiyamar ba, ba kwa so ku zo ba, to ga kun zo a dole dole. Malam sai Allah ya watsa kashin mutane a rabu da su, a shiga uku, wayyo Allah an shiga uku, a rasa inda za a sa kai. Wa qila al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha. Kun ga annisyanu anan tana nufin wato attarku kenan. To yanzu anan sai mu ce ma'anar ayar wa laqad ahidna ila adama min qabl bi adami aklin min ash-shajarati fataraka al-wafa'a bi ahadina kenan. Hakika mun yi wasiya, mun yi umarni ga annabi Adam cewa kada ya ci wannan bishiya. Za mu zo mu yi bayanin bishiyar nan gaba. Kada ya ci fa bishiyar nan, amma sai ya ƙi cika wannan alkawali da wannan wasiya da muka yi masa da umarni. Wa khalafa ma amarnahu bihi, ya saba wa abin da muka yi mai umarni da shi. Wannan a fassara kenan. Malamai suka ce wannan tafsiri in an fassara wannan aya a haka to babu wani iskali. Ina fata ana fahimta, saboda ai a can ma Allah ya faɗa wa asa adamu rabbahu faghawa, ko annabi Adam ya saba ubangijinsa. Me ake nufi da asa adamu rabbahu faghawa? Ya saba wa abinda Allah ya hana shi. Menene abinda Allah ya hana annabi Adam? Karkaci bishiyan nan, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimina. Ya kai Adam, kai da matarka Hawwa, kada ku kusanci wannan bishiya, ga ta nan a gidan aljanna. In kun kusance ta, in kuka taba ta, za ku zamanto cikin azzalumai. To shikenan sai suka saba wa Allah saboda ba su bi umarnin Allah ba. Shedan ne kuma ya zo ya ruɗe su, suka je suka saba wa Allah na wanda za mu zo mu karanta yanzu. Wasu malaman suka ce nasiya ɗin nan wato zai zauna ne ala babihi, ala haƙiƙatihi.
Ana nufin mantuwa yayi, shine diddu tadhakkuri kenan. Walaqad ahidna ila adama min qabl fa nasiya ma ahadnahu ilayhi alayhi kenan zai zama mun yi wasiya, mun yi umarni ga annabi Adam, amma ya manta, ya manta, kwakwalwarsa ta kauce, bai iya tunawa ba. Sai shaidan ya zo ya yaudare shi, ya ɗauki san aljanna ya sa masa cewa in ka ci wannan bishiyar ne za ka zauna a gidan aljanna. Kenan shi yasa malamai suka ce shi kansa ɗan adam an ce da shi insan ne saboda yawan mantuwansa. Wa ma summiyal insanu illa li nasihi, haka wani yake cewa. Walal qalbu illa annahu yataqallabu. Wa ma summiya al insanu illa li nasihi walal qalbu illa annahu yataqallabu. Ba ce da mutum al insanu ba sai saboda yana da mantuwa. Zuciya ba a ce da ita zuciya alƙalbu ba saboda tana yawan wato jujjuyawa yau da gobe. So a nan gurin in kun lura fassarar aya za ta zama guda biyu kenan. A can gurin ana nufin fanasiya wato fataraka kenan, kamar da Allah ce qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Dan adam ne Allah zai tashe shi a cikin alqur'ani a kiyama. Qur'ani ke bada labari za a tashi mutum yana makaho, sai mutum ya ce wa Allah, ya rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, dan me zaka tashe ni ina makaho alhali ina gani a duniya da ina gani? Qala kadhalika, Allah yace kamar haka ne atatka ayatuna, ayoyin mu suka zo maka, fanasitaha, kaga fataraktaha kenan, ka bar ayoyin ka kai aiki da su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma yau, wa kadhalika al-yawma tutrak. Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum, ay inna taraknakum kenan, wa dhuqu adhabal khuldi bima kuntum ta'malun. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أي لا تكونوا كالذين تركوا الله فتركهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Wannan ra'ayi shine ra'ayin farko. Ra'ayi na biyu kuma kamar yadda na gaya muku suka ce a matsayin wato mantuwa ne. To idan mun tafi a kan maganar ta biyu cewa mantuwa ya yi, to yaya za a yi in har annabi Adamu mantuwa ya yi kuma Allah ya zarge shi har ma ya ce ya yi sabo, ya ma ce ya kauce? Yanzu idan mutum ya yi mantuwa ya uzuri ake mai ko? To idan har mantuwa annabi Adamu ya yi, to yaya Allah zai ce wa asa Adamu rabbahu fagawa? Malamai sun yi jawabi kamar yadda Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullahu ta'ala a cikin littafin tafsirinsa mai kyau Adwa'ul Bayan yayi bayani, yace anna Adama lam yakun ma'zuran bin nisyani. Annabi Adamu fa Allah bai masa hanzari ba saboda yayi mantuwa, kamar yadda malam din yayi bayani a cikin wani littafinsa mai kyau Daf'u Ihamil Idtirab an Ayatil Kitab, wanda yayi bayani shin ana iya yi wa annabi Adam, ana iya masa hanzari saboda yayi mantuwa? Ya kawo dalilai masu tarin yawa ko ba za a yi masa uzuri ba. Yace al'uzur bin nisyani wal khata'i wal ikrahi min khasa'is hadhihi al umma. Wannan al'umma ce kadai, al'umma annabi ne kadai, ku fahimci zancen nan, al'ummar annabi ne kadai aka yi mata uzuri. In ta yi mantuwa an mata uzuri, in ta yi kuskure an mata uzuri, in aka tilasta ta an mata uzuri. Al'umma annabi Muhammadu tana da wato alfarma guda uku a wajen Allah. Idan mutum ya yi mantuwa ya yi abu, an mai uzuri. Idan mutum ya yi kuskure ya aikata wani abu, shi ma ana masa uzuri. Abu na uku, idan aka tilasta wa mutum dole dole aka sa yi wani abu na saban Allah, shi ma ana masa uzuri. To wannan Muhammadu Aminu Shinqiti Allah masa rahama cikin Adwa'ul Bayan da wannan littafi da na bayani Ya ce wannan ya shafi al'umma annabi Muhammadu ne kadai. Magana uzuri da mantuwa, magana uzuri in an yi kuskure, magana uzuri idan an yi wa mutum tilas, ya ce al'umma annabi ne kadai Allah ya yi mata wannan. Ɗaliban ilimi in sun so za su iya wato komawa, ya yi bayanai masu ban ƙaye ƙwarai da gaske, wanda lokaci ba zai bari mu kawo waɗannan bayanai ba. Bayan wannan, Allah maɗaukin sarki a cikin ayoyin da Allah ya karanta mana ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu. To mun shiga cikin kissar kenan. Ka tuna yayin da muka ce da mala'iku ku yi sujjada ga annabi Adam, fasajadu illa iblisa aba, sai suka yi sujjadar amma iblisa sai ya ƙi. In an ce illa iblisa, banda iblisa shedan kenan. Aba sai ya ƙi, ya ƙi yadda ya yi wannan sujjada ɗin, kuma ya zamanto cikin kafirai. Wa kana minal kafirin a wata aya ɗin. A nan gurin kawai sai ya ce sai ya ƙi. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba, aya ta kare. A cikin suratul baqara kuma ta ce da ya ƙi kuma ya zama cikin kafirai. Kina abin da aya take nufi, ka tuna ya kai wanda ake zance da kai, waqta an qulna lil mala'ikati isjudu li adama, yayin da muka ce wa mala'iku ku yi sujada ga annabi Adam. Wace irin sujada ne wannan? Sujudu takrim, ba sujudu ibada ba. Akwai sujada ta ibada, akwai sujada ta ibada da zaka sunkuya ka kafa goshinka a ƙasa. Jama'a, wannan ba ita ce sujadar da Allah ya ce wa mala'iku su yi wa annabi Adam ba. Dan ita wannan sujadar wa Allah shi shi kadai ake yi wa, Allah shi shi kadai ake yi wa. Amma wace irin sujjada ce aka ce a yi wa annabi Adam? Ita ce sujjada ta girmamawa, sujudu takrim. Dan kar wani ya ce a to ai ga wani Allah ma an masa sujjada. Dan Allah ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari, kar ku yi sujjada wa rana, kar ku yi sujjada wa wata, ku yi sujjada wa Allahn da ya halicce su, ba wai ku yi sujjada ga wani Allah ba. To amma shi kam shedan lokacin da Allah ya ba da umarni a yi wannan sujada sai ce ba zai yi ba, yake takabburan wa ghururan wa hasadan lahu ala hada takrim, saboda girman kai da nuna isa. Daman duk wanda kaga yana da girman kai to yana da koyi da shedan da muguwar hasada da yake yi wa annabi Adam. Haushin da yake ji, yaya Allah ya girmama annabi Adam ya bashi matsayin annabi, ya yi masa kaza, ya masa kaza, shi kuma shedan gashi da yake. Sannan kuma yaya shi shedan an halicce shi da wuta, annabi Adam an halicce shi da turbaya, za a ce wa shi shedan ya yi wa annabi Adam sujada? Kawai girman kai da hasada sai ya ɗauke shi. Duk wanda kaga yana da girman kai a rayuwarsa, in Allah ya sa da yana koyi ne da shedan. A wata ayar yake cewa khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ka fa halicce ni ne da wuta, shi kuma Adamu ka halicce shi da turbaya da yumbu. Yaya zaka ce wuta ta yi sujjada wa yumbu? Yaya zaka ce wuta ta yi sujjada wa turbaya? Kawai sai ya ce shi ba zai yi ba. Kaga wannan yana nuna ashe shedan ɗin nan makiyin annabi Adam ɗin ne. Amma wai shine har ya zo yake cewa annabi Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla? Yanzu Adam baka so in yi maka nuni akan bishiya da zaka ci ta aljanna, in ka ci zaka dawwama a cikinta kuma zaka samu mulkin da baya tsufa? Kar ku manta can fa Allah ya ce wa annabi Adam, kakka taɓa wannan bishiya, kada ka kusanci wannan bishiya. Shaidan ɗin kuma sai zo yanzu yake so ya nuna wa Adam wai masoyinsa ne. Kula fa da kyau, maƙiyinka Zai nuna maka ƙiyayya ta wani guri, idan kuma ya zo biyan buƙatar da zai cutar da kai a wani gurin, sai ya juya maka baya kuma ya gaya maka wani abu. Idan ba ka yi, wato ka samu nutsuwa, ka yi basira ba, to sai ka je kai mai biyayya. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala, bayan shaidan ya yi taurin kai, ya ƙi yi wannan sujada, me ya faru, malam?
وقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Na'am.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Allah yake ce da Annabi Adam, faƙulna ya Adam, sai muka ce ya kai Adam, inna hadha, lalle wannan Iblis din, shaidan, aduwwun laka, maki ne gare ka. Jama'a, ana magana da Annabi Adam, amma ana magana da ni ne da kai. Ku sani, wallahi shaidan maƙiyi ne gare ku. Inna hadha aduwwun laka wa li zawjika, maƙiyi ne gare ka kuma maƙiyi ne ga matarka, bi sababi hasadihi lakuma wa hiqdihi alaikuma, saboda hasadar da yake muku da kuma kullatan ku. Malam, duk ƙiyayyar mai ƙiyayya ta ƙare ga hasada da zai maka. Wanda duk baya son ka, to yana maka hasada. Wanda duk maƙiyinka ne, za ga yana ƙullatar ka a ran shi, yana baƙin ciki ya ga ka ci gaba, baya iya bacci in ya ji alheri ya same ka. Maƙiyinka baya iya ɓoye ƙiyayya sau da yawa, ko ta yarfan magana sai ya yarfa maka. Idan ya ga ka saka riga, wallahi in ka wuce sai ya juya ya kalle ka ya yi kwafa. Idan ya ga kana da aiki, kana da sana'a, maƙiyinka baya iya bacci, me yasa wani zai samu aiki? Maƙiyinka yau in za a ce gashi a bunka maka wuta a ƙone ka, wallahi shi zai kawo ashana da itacen da za a ƙone ka. Kuma wallahi malam, ɗan uwanka ne ɗan adam, wataƙila maƙocinka ne, wataƙila abokinka ne, wataƙila ma ka ɗauke shi amininka ne. Ka bi a hankali a wannan rayuwar, ka kiyaye, ka yi taka tsantsan da wannan rayuwar, ka gane waye masoyinka na gaskiya, ka gane kuma waye maƙiyinka na gaske, waye yake maka wato birin-birin, ya sake maka fuska a nan, in ka juya baya ya sare ka da diga. Shine Allah yake nuna wa Annabi Adam, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika. Ina tunatar da kai ya kai Adam, wannan shaidan fa maƙiyinka ne da matarka ma gaba ɗaya. Kada ku bari ya fitar da ku daga gidan aljanna, sai ku zo ku samu shakawa, ku yi hasara, ku taɓe. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Kada ku bari fa ya fitar da ku. Fahdharu an tuti'ahu, ku kiyaye ya ku Adam da Hawwa, kar ku yi wannan shedan biyayya, dan in kun masa da'a, da'a gare shi zai sa ya fitar da ku daga wannan ni'ima ta gidan aljanna. Fayatarattabu ala dhalika shaqa'uka, daga nan ne zai jefa ka cikin wato taɓewa da rashin samun biyan buƙata da gajiya fil husuli ala matalibi hayatika. A nan gurin in kun lura da ayar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya danganta wato fitar da annaba Adam da Hawwa'u daga gidan aljanna zuwa ga shedan. Fala yukhrijannakuma min aljanna, kada ku bari shedan ya fidda ku daga aljanna. Abin da ake nufi a nan, kai dan adam fa kada ka bari shedan ya hana ka shiga aljanna. Shedan zai hana ka sallah, Shedan zai hana ka zumunci, shedan zai hana ka sadaka, shedan zai hana ka tausayi, shedan zai hana ka jin kai, shedan zai hana ka kaza. Duk wani abun da ka sani na alheri ne, wallahi shedan a shirye yake raba ka da wannan. Ina so mu rinka fahimtar kissar. Ana magana da Annabi Adam, mu kuma mu ma muna tsinta irin abin da yake da alaka da mu. Dan ba ana ba da kissan ne kawai ka ji labarin daɗin labarin tarihi ba kawai. Kai ka ji an ce wa shaidan fa kada, an ce wa Annabi Adam babanka da mamanka Hauwa, an ce kada fa ku bari shaidan ya zama sababin shigar ku wuta ko kuma sababin fitar ku daga aljanna. An ce fala yukhrijannakuma, saboda me? Li'annahu huwa almutasabbibu fi dhalik, shine mai sabbaba fitarsu daga aljanna. Kuma wallahi malam, shaidan da yake maƙiyi ne, inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa, sai da ya fidda annabi Adam da Hawwa'un daga gidan aljanna, kamar yadda zamu zo mu ji. Ta yaya? Sai ka musu waswasi. Ba ƙarfi ya sa musu ba, ba da ƙarfin tuwo ya zo ya kori annabi Adam da Nana Hawwa daga aljanna ba. Waswasi. Dan Allah malam ka ci waswasi, ka ci contemplating a cikin zuciyarka, ka yi kaza, kar ka yi kaza, to kaza ne ko ya ne ne. Subhanallah. Wani lokacin shedan sai zo ya ce maka, wai kai, wai wa kake bautawa? Kai ka taɓa maganin Allah nan kake bauta masa? Kai in ka bauta, in ka mutu ma ka san ma ina za ka je? Kai ka zo ka takura wa kanka. Ya ta kawo maka waswasi, waswas. Shi yasa Allah ce ku rinka karantawa min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Waswasi ya kawo musu. Da ya kawo musu waswasin zancen zuci, kuma suka yi masa da'a. Malam ya lallaba annabi Adam, kawai sai ga annabi Adam ya je ya kama wannan bishiya da Allah ya hana shi ya kama, ya kama ta, ya balle ta, har ma ya ci. To kuma Allah ya ce idan kuka bari ya fitar da ku, fatashqa, fala yakhruju yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Idan ya ce fatashqa, wato kamar daidai ke da fatat'ab ko fatat'aba, za ku samu gajiya. Shine ashaqawa din, gajiya. To wace irin gajiya? Gajiya ta hanyar neman abincin da za ku ci. Da aljanna kuna ci kyauta. Gajiya ta hanyar suturar da za ku saka. Dan da kuna cikin sutura, amma yanzu kuna ci kuma Allah zai yaye suturar da ya muku. Shine Allah da hikimarsa da shaidan din yayi wa annabi Adam da Hawwa waswasin, kuma fatashka din har ta same ni ta same ka. Da aljanna kake ba ruwanka da zuwa kai nemi abinci, ka je gona kai noma. Dan Allah ya ce musu fatashka, za ku samu gajiya wajen neman abin da za ku ci, sai kun yi noma. Bayan kun yi noma sai kun jira, in kun yi jira sai kun girbe, idan kun girbe sai kun ɗauka kun kai gida, in kun kai gida sai kun niƙa ko sun kun surfa, sannan ku zo ku dafa, sannan ku jira ya dahu, sannan ku zo ku ci. Amma aljanna ne fa, a dafa za a ba ku shi. In aljanna ne fa, sai dai ku je ku ɗauki sutura. Shine fatashqa. Malam da annabi Adam ya biye wa shaidan ɗin, gashi abin ya same ni, ni da kai rayuwa muke a cikin wahala. Kowane mutum yana tashi malam, kana buɗe ido da ka zama wani girma ya same ka, sai ka ga iyayenka sun sake maka garma, a ce ka je ka nemo. Gaba ɗaya haka muke mutuwa muna rayuwa akan buge-buge da neman duniya. Ka buga can, ka taɓa can, ka nemo wannan, ka jawo wancan ya kubuce, ka nemi sutura, ka nemi abinci, ka nemi gidan zama, ka nemi abin hawa, ka nemi matar da za ka aura, ka nemi magani, ka nemi ruwan sha, ka nemi inuwa, ka nemi kaza. In za ka je hajji sai ka tara kuɗi, In za ka je umra sai ka tara kuɗi, in za ka ci abinci sai ka wahala. Fatashqa ɗin kenan. Da a gidan aljanna muke gabaki ɗayanmu, to da wannan abun bai same mu gabaki ɗaya ba. Wa ya jefa mu cikin wannan wahalar? Shedan. Ka ji sirrin yadda yake. Gashi yau duk wani ɗan adam da mace ta tsuguna ta haife shi a duniya, fatashqa sai ta same shi. Hakan kuma ya zo ya musu wasuwasi, ya jefa musu, ya ce da su, ai wannan ya za ku zo ma ku zauna a nan, kawai ku ci, kuna ci ba za a fitar da ku daga wannan gidan ba. Me Allah ya ce a ƙarshe?
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Na'am.
وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Kasancewa ayoyin suna da tsawo da kisoshin suna da tsawo, dole sai dai gobe mu karasa su insha Allah. Daga ƙarshe muna miƙa ta'aziyya ga al'ummar musulmi na Najeriya gaba ɗaya da ma na Afirka da duniya gaba ɗaya dangane da mutuwa da aka yi mana a yau a birnin Kano na rasuwar ɗaya daga cikin iyayenmu mata, matar ko in ce iyalin malaminmu Sheikh Abdulwahab Abdallah Abu Abdallah, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, wanda matarsa uwar gidansa Allah ya mata rasuwa yau ɗin nan, Malama Halima Shitu, malama mai da'awa, malama mai wa'azi, malama mai karantarwa, malama mai taimakon marayu, malama mai haƙuri, malama mace mai kaman namiji. Malama Halima ta gina makaranta ko makarantu don da'awa nata. Malama Halima tana da programs a gidajen rediyo a ƙasar nan. Malama Halima tana zuwa gidan kurkuku wa'azi. Malama Halima shugaba ce ta matan Afirka gabaki ɗaya na da'awa musulmi. Malama Halima tana da ayyukan alkhairi da bakinmu ba zai iya faɗa ba. Tabbas mun yi rashi ba ƙaramin rashi ba. Muna ta'aziyya ta musamman ga babban malaminmu, babanmu, a Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a. Allah ya bawa malam haƙuri. Sannan muna yi wa kanmu ta'aziyya dangane da rashin wannan baiwar Allah. Wannan mutuwa ta girgiza mu ƙwarai da gaske, amma wala wa ma naqulu illa wala naqulu illa ma yurdi rabb. Ba abin da za mu faɗa sai abin da Allah ya yarda da shi. Wallahi Allah ya fi mu santa, Allah ya fi mu ƙaunata, don haka Allah ya karɓe ta ya maida ita gare shi. Muna fatan Allah ya bata albarkacin watan Ramadan, Allah ya mata yafiya, kuma Allah ya karɓe ta a matsayin shahidiya da ta mutu a cikin wannan yanayi da ake ta mace-mace a wannan ƙasa. Yau da a ce malama lafiyar ta kalau, yau da a ce ƙasar nan lafiya kalau, da malama tana kan tafsiri. Tun da aka yi Usman bin Affan, masallacin Usman bin Affan, masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala da yake Kano, ita ce matar da ta riƙe mana wannan masallaci ta hanyar da'awa, ta hanyar karantarwa da tafsiri da taimakon marayu. Wallahi ni da nake muku magana ba zan iya gaya muku iya marayun da Malama Halima take ɗauka ba.
Wallahi Malama Halima duk shekara takan mun waya ta ce, "Malam Abdallah, ka bani taimakon da zan ba wa marayuna." Wallahi Malama Halima ta tanadi gida ko gidaje na taimakon marayu. "Ka bani taimakon da zan ba wa marayuna." Tana da marayu bila adadin, gidanta a cike yake, gidan Malam Abdulwahab, da taimakon marayu da gajiyayyu. Duk inda ta je wa'azi da da'awa, Malama Halima sai ta taimaki marayu, sai ta agaza marayu. So wallahi wannan ba ƙaramin rashi ba ne, mun rasa mace, tsayayyar mace mai kama da namiji, ta yi aiki ƙwarai. Muna fatan Allah ya karɓe ta a matsayin shahidiya. Allah shi ba mu haƙuri, Allah ya ba mu dangana. Ya Allah, ka ɗauki ranmu muna musulmi masu imani. Ya Allah, wannan annoba da muke fama da ita, Allah ka yaye mana ita. Ubangiji, idan ka sa ajalinmu yana ciki, ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuma ana sanar da yan uwa cewa an ɗauke musu nauyin ainihin wato zirga-zirga na zuwa ta'aziyya, ko daga ƙasashe, ko daga gidaje, ko daga garuruka, saboda ana lockdown a ƙasa gabaki ɗaya. Ba sai an ta tahowa ba, sai a bari in an samu nutsuwa da kwanciyar hankali sai a zo a yi malam ta'aziyya. Kuma babu zaman makoki, kamar yadda ku sani dama a aƙidar mu ta Ahlus Sunna ba a zaman makoki, kuma babu dai wannan zaman makoki, sai dai ana buƙatar addu'a a ko'ina, kuma an yafe wa kowa, a yi mata addu'a, a roƙi Allah, Allah ya yafe mata, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.